Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Makka shekara 40 kamun aiko shi. To da aka aike shi ya shekara 13 bayan aika, shekaransa suka zama 53 akan ramzin Ahmadu kenan, Ahmadu 53, in ka lissafa 53 zai fito cikin Ahmadu a hisabi. To nan in an kasa Qur'ani kashi uku, an saukar masa da kusan kashi biyu duka a cikin shekara 13 nan. Sai ya koma Madina ya yi hubbu wanda ba fakki, wato da ha da ba, shekara 10 kenan. To shekara 10 na hubbu ɗin nan da ya ƙara Ahmadu, to sai suka zamo nabi'u 63 kenan. To ya yi shekara 7 ya bar duniya. Randa ya bar duniya ya yi rashin lafiya na wajen kwana 13 hakan nan. To tun abin yana bin kwana-kwana har matan suka taru suka ce yanzu ya Rasulullah mun yafe maka, ka zauna ɗaki ɗaya a maka jinya ya fi ka riga bin ɗaki-ɗaki kamar yadda kake lokacin da kana da lafiya. Mun yafe ka zauna kai jinyar ka ɗakin Aisha. Kuma ya zauna a nan yake jinya sallallahu alaihi wasallama. Wani lokaci da sauƙi, wani lokaci ba sauƙi. Abin ya same shi tun Laraba ƙarshen watan Safar, to har zuwa 12 ga watan Rabiul Awwal ran Litinin sallallahu alaihi wasallama. To a wani lokaci da sauƙi, wani lokaci ba sauƙi. Lokacin sauƙin ana jin daɗi, lokacin da ba sauƙi kuma gari duk ya ruɗe, musamman ranar Alhamis. Sauran Juma'a, Asabar, Ladi, Litinin ya rasu, rannan gari ya ruɗe. Kowane titin Madina mutane suna zane zugum suna kuka, suna zane zugum suna kuka. Sai aka bashi labari, ya ce ku kawo rawani ku nannaɗe mini kaina, wane ka tokare ni, wane ka tokare ni, mu shiga masallaci. Aka shiga masallaci, ya zauna akan mimbari, ya ce jama'a a kira dukkan jama'an Madina a bubbuɗa kowa ya samu wurin zama, zan yi jawabi. Ya zauna ya jawabi alaihi salatu wassalam, yana cewa na ji abin da ya same ku, wai kuna tsoron kada annabin ku ya mutu. To annabin waɗanda mutane ne ya dawama, na ku zai dawama. Kamar yadda annabin mutane, annabawa mutane suka mutu, kuma na ku zai mutu. Amma ina muku wasiya da kaza da kaza da kaza, yana lissafi. Yana ambaton malaman Alkur'ani, kowa ya kiyaye su, duk wanda ya ji su girma ya bani girma, suke ɗauke da abin da Allah ya kunta shi, duk wanda ya so su ya so ni. Na muku wasiya akan malaman ilimi, suke bayanin abin da Allah ya aiko ni da shi. Kowa ya so su ya so ni, kowa ya girma su ya girma ni, kowa ya ki su ya ki ni. Kuma ne muku wasiya da mata, mutane ne waɗanda Allah ya halatta muku su da sunansa, kuma mutane ne waɗanda suke an halicce su da ƙashin haƙarƙari. Ka san ƙashin haƙarƙari kullum a tankware yake, musamman ma ta wajen kansa. Kuma na roƙe ku, ku kiyaye bayi. Bayi mutane ne ƴan uwanku, Allah ya mallaka muku su, ku ba su abinci irin na mutane, ku tufatar da su tufa irin na mutane. Yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya koma. Kuma na roƙe ku, ku kiyaye bayi. Bayi mutane. To amma da daddare sai abin ya dawo, sai matar ta riƙa cewa yau ba za mu iya kwana ba fitila ba, zan nemo lagoni da mai, ciwon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za mu kwana haka ba. Aka kwana. To da gari ya waye sai ya samu sauƙi har yanzu. To a cikin waɗannan lokacai, wani lokaci yakan ce Abubakar ya mana sallah, Abubakar ya mana jama'a sallah. To shikenan da safe sai ya samu sauƙi, sai ya ce a jera sahu, a jera sahu, aka jera sahu, ya yaye labule, yana kallon jama'a, jama'a suna kallon sa, yana kallon jama'a, jama'a suna kallon sa, yana musu magana, yana murna, yana jin daɗi. To shikenan sai da aka gama sallah sai Abubakar ya zo ya masa bankwana, ce ya Rasulullah, na ga yau ka samu sauƙi, zan koma Aliya wajen matata Bintu Kharija. Wato yana da matarsa a Aliya a wata unguwa a Madina, ita ma can take zaune. Ya koma can. To kuma kamun hantsi sai rashin lafiya ya dawo, kuma ya yi tsanani ran Litinin ɗin. Da ya tsanani Yace a kawo masa ruwa, a kawo ruwa, yana sa hannu cikin ruwan yana Allahumma rafiq al'ala, yana ce ku kawo mini tawada da alƙalami in muku rubutu